Ƙungiyar ma'aikatar jinya da ke Najeriya ta gudanar da taron rantsar da sabbin ma'aikata a ranar Laraba 18 ga watan Nuwambar 2020. Bikin ƙaddamarwar ya samu tagomashin halartar shugaban ƙungiyar ma'aikatan jinya ta Najeriya da masu karɓan haihuwa na ƙasa, Dr. Bola Ofi. Shugabar ta yi maraba da baƙi da sauran manyan mahalarta taron da kuma ɗalibai. Kana kuma ta jinjina ma ɗaliban da za a rantsar wanda suka zo daga jami'o'i daban-daban, inda ta bayyana cewa ɗaliban sun cika duk wani ƙa'ida da ake buƙata na rantsar da su a matsayin mambobin ƙungiyar. Dakta ta yi kira ga dukkan sabin da su zama jakadu nagari ga aiki na jinya. Sannan Dakta Ofi ta yi godiya tare da taya murna ga iyayen ɗaliban jami'ar Maryam Abacha American University da iyayen sauran ɗalibai da za a rantsar a ranar, inda ta ƙara da cewar su yi alfahari da kansu ganin yadda suka sadaukar domin karatun 'ya'yansu. Ta ƙara kira ga ɗaliban da su yi abin da zai sanya iyayensu alfahari da su. Har wala yau ya yake tofa albarkacin bakinsa a yayin taron, shugaban rukunin jami'o'in Maryam Abacha, Farfesa Adamu Abubakar Gwarzo, ya bayyana cewa ya gamsu da kumajin ɗaliban shi, sannan yana matuƙar farin ciki da ƙoƙarinsu. Kana kuma ya bayar da gudumawar kuɗi fiye da kimanin naira miliyan 20 ga ɗaliban da aka rantsar ɗin. Farfesa ya sake nanata manyan burikokin jami'ar MAAUN kamar samar da ƙwararrun malamai domin koyar da ɗalibai, samar da muhalli mai inganci domin karatu, kawo ci gaba ga inda jami'ar take, wato Maraɗin ƙasar Nijar, rainon ɗalibai da suke da ƙwarewa a fannoni daban-daban da sauransu. Ya kuma bayyana cewar jami'ar tana nan tana ci gaba da ƙoƙarin sake gabatar da wani katafaren muhalli a birnin Kano.
I could remember when we started, it was not easy.